Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ni da patients ɗina kashi na 27. To masu gani da sauraro, fatan kun ji abin da Sheikh Sulaiman Ahmad Gombe ya ce. Muna godiya da shaida, Sheikh. Allah ya ƙara girma. Ya katse kiran ya ci gaba. A gaskiya mun tafka kuskure. Ba tare da hujja ba, mun yi abin da bai kamata ba. A madadina da tashar BBC News, muna mai matuƙar bawa Mr. and Mrs. Azad Muhammad Mai Nasara haƙuri akan laifin da muka musu. Shigowa maganar da ciyaman suka yi suna mai ba su haƙuri akan kuskuren da aka yi, domin sun san muddin Mr. Azad ya bar wajen nan ba tare da ya haƙura ba, to kashinsu ya bushe. Kafin nan da abin da bai wuce one hour ba, labari ya baza duniya. Ko ta ina sai saƙon ba da haƙuri ne yake shigowa TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Miƙewa Mr. Azad ya ce, "Ni na gama abin da ya kawo ni nan, don haka bana da lokacin ɓatawa." Ya faɗa yana riƙe hannun Fanan suka fara tafiya. Sai hotuna da bidiyo ake musu har suka fita. Bin bayansu masu tsaron su suka yi suna buɗe musu marfin motar. Shiga yayi yana riƙe da hannunta. Zama ta yi tana kallon fuskarsa. Sake hannunta ya yi, haka suka ci gaba da zamansu kamar kurame. Har suka iso gida, ana buɗe motar ta yi gaba. Don so take yi ta je ta ba wasu Ummi labari. A harzuƙe ta hango Anisa ta nufo ta. Tana isowa gurinta ta wanke ta da mari, ta shaƙe ta. "Wallahi yau sai na kashe ki. Ko ni ko ke." Kakari Fanan ta fara yi saboda shaƙar da Anisa ta yi mata ba na wasa ba ne. Cikin sauri Azad ya ƙaraso ya fisge Anisa daga jikin Fanan. Riƙe wuyanta Fanan ta yi tana kuka. Mari Azad ya wanka mata yana faɗin, "Ba kya da hankali ne? Kashe take so ki yi ne?" Kuka ta fashe mishi da shi. "Ni za ka yaudara? Ka je ka yi aure? Bayan an mana baiko? Dama kai munafiki ne ban sani ba." Jiya ta bashi tausayi, ya san ba a kyauta mata ba. Riƙo hannunta ya ce, "Calm down, mu je ciki." Wuce Fanan suka yi da ke tsaye tana kuka. Kallonta Anisa ta yi tana mata gwalo. Goge fuskarta ta yi ta shiga falo. Babu kowa a ciki. Haurawa ta yi part ɗinsu. A falo ta same su, Anisa na kwance a kan kafaɗarsa. Shi kuma yana aiki a laptop. Ko kallon su bata sake yi ba. Ta shiga bedroom ɗinta, ta rage kayan jikinta zuwa wata doguwar riga mai hannun vest. Ya kama ta sosai, duk shape ɗinta ya fito. Ta sa hula ta fito falon. Suna zaune suna kallon labaran da ake yi a kan shirin da aka musu. An wanke sunayensu tare da ba su haƙuri. Tana jin sanda Mr. Azad ya yi kiran waya yana cewa a dakatar da su, duk da bata san da waye yake magana ba. Amma ta fahimci BBC News ya ba mu umarni. Jin haka ya sa Fanan ta shiga matsanancin farin ciki. Ji ta yi duk ɓacin rai da take ciki ya yaye. Kicin ta shiga, ta yi jollof ɗin macaroni da beef. Ya sha vegetables sai tashin ƙamshi yake yi. Ta dawo falon, ɗan nesa da su tana cin abinci. Gaba ɗaya ƙamshi ya cika musu ciki. Sai da ta ji ta ƙoshi, ta ajiye plate ɗin gefe. Kasa haƙuri Anisa ta yi, ta miƙe ta shiga kicin ɗin. Buɗe tukunyar da Fanan ta yi girki ta yi, ko za ta samu sauran macaroni. Babu komai a ciki. Dan iya cikinta ta dafa. Dawowa falon ta yi. "Baby, yunwa nake ji, kuma abincin kaɗan ta yi. Ba saura. Ka ce mata ta mun wani kaji." Shiru ya mata bai kula ta ba. Sake nanata maganar ta yi. Ganin za ta dame shi ne ya sa ya kalli Fanan da ke zaune tana kallo. Tana shan drinks hankalinta kwance ya ce, "Me dalilin da zai sa ki yi abinci ɗan kaɗan? Tun da ya ƙare sai ki dafa mana wani." Dariyar renin hankali ta yi ta kalli Anisa cike da tsiwa ta ce, "Oh really? In dafa abinci wata ƙatuwa ta ci? To ni ba a kawo ni gidan nan don in dafa wata ƙatuwar banza abinci ba." Cike da mamaki Azad ke binta da kallo. With his sexy voice ya ce, "Me aka kawo ki ki?" Ko a jikinta ta ce, "Bautar aure da kula da miji. Don haka kar wata ta takura min. Ka ce min in mata abinci. Yauwa." Mamakin yadda take zare zance yake yi. ‘Yar yarinya da ita? Wato har ta san wani bautar aure. A kula Anisa ta ce, "To da ke maganar wani kin zo bautar aure. Na san komai baby ya faɗa dalilin auren naku. Kuma yanzu da sunansa yawanku zai sake ki aure ni. Kin zo kina wani iya yi." Magana Fanan ta yi a zuciyarta. Ya zama dole in koya mata hankali. Fari ta yi da manyan idanunta. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mr. Azad dai da ido kawai yake binta. Sa idonta ta yi cikin na Anisa tana faɗin, "Kalle ni da kyau. Na miki kama da wacce za a aura a saka? To shi saurayin naki da ya faɗa miki hakan, ya faɗa ne don kawai ya kwantar miki da hankali. Amma in ban da haka, me zai yi da ke? Ni fa yarinya ce mai ƙananan shekaru." Shi yasa ya ƙyasa ya takura.
Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya ga na zama matarsa. Kuma yana bani kulawa sosai. Ko ba haka bane, honey sugar? Ta faɗa tana kashewa Mr. Azad ido ɗaya. Ya ma rasa me zai ce mata. Kullum iyayen yarinyar nan da yarintar ta ƙaruwa yake yi. Ciza lips ɗinsa na ƙasa yayi. Kuka Anisa ta sa ta fita da gudu zuwa part ɗin Momi. Tana ƙudura aniyar ganin bayan Fanan domin yau ta wulaƙanta ta. Sai ta ɗau mataki. Sai yanzu ta fara da na sanin abubuwan da ta faɗa. Me ya kai ta nema? Miƙewa ta yi sumi-sumi ta shige ɗakinta ta kwanta tana dariya. In ta tuna abin da ta wa Anisa, kamar a mafarki ta gan shi a tsaye a kanta. Tashi ta yi ta zauna tana narai-narai da ido. Duk kufowa ya yi, ja baya ta yi, rumfa ya mata da faffaɗan ƙirjinsa da hannayensa guda biyu. Sa hannu ya yi ya zame hular da ke kanta. Gashinta ya zubo a kan bed ɗin. Hannunsa ya sa ya damƙi kan da ƙarfinsa. Ihu ta sa jin azaba. Riƙe hannunsa ta yi da duk hannayenta biyu tana kuka. Ɗago ta ya tsaye, still yana riƙe da gashin. Ɗayan hannunsa ya sa ya matse ɗan ƙaramin bakinta ya ce, "Ba na so in ga ina hurting ɗin mutum, amma kin ja dole sai na hukunta ki. Abin da nake so da ke, stay in your limit, don't try to cross it. In ba haka ba sai kin yi da na sanin sani na. Ban taɓa son ki ba, kuma har abada ba zan so ki ba. Don ki yarinya ce da kanta ke cike da yarinta. A taƙaice ke baki ma kai girman da zan yi rayuwar aure da ke ba. Dalilin da yasa aka yi auren nan shine saboda a wanke sunayenmu. And komai yanzu is steady. Zan sake ki, ki je ki rayuwarki freely, ƙwaila kawai." Duk maganar da yake yi bai sake ta ba, yana damƙe da gashin kanta da kuma bakinta da ya matse. Sai da ya gama magana tukunna ya wurgi da ita kan gadon ya fice. Kukanta ta sha mai cin rai. A haka bacci ya ɗauke ta. "Mummy, wallahi sai ina kashe ta. In ba haka ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Cewar Anisa da ke magana tana kuka. Tsaki Momi ta yi ta ce, "Yanzu ke ko kunya baki ji ba? Ƙanwar bayanki za ki tsaya kina mata kuka? Baki kama ta yi mata shegen duka ba?" Sake fashewa ta yi da kuka. Ta zo ta faɗa mata instead of su samu solution. Ta hauta da faɗa. Lura da hakan ne ya sa Momi ta kwantar da murya. "It's okay, my angel. Kar ki damu. Yau yau ɗin nan zan ɗau mataki. Sai ta yi da na sanin abin da ta aikata miki. Kar ki ƙara shiga part ɗin sai gobe. Kin ji ko, Angel?" Sai ta fuska ta yi tana murmushi. Sai yanzu hankalinta ya kwanta, jin Momi ta ce za ta ɗau mataki a kanta. Har sai da time ɗin sallah ya yi ta farka. Ta je ta yi sallah har time ɗin tana tuna baƙaƙen maganganun da Mr. Azad ya mata. Haka ta zura dogon hijabi ɗinta ta yi falon Ummi. Samun Zinat ta yi a falo tana shan Rufaida yogurt. Zama ta yi tana karɓar robar yogurt ɗin ta fara sha. Sake baki Zinat ta yi don bata san da shigowarta ba ta ce, "Ikon Allah, Anty Fanan, yaushe kika shigo?" Tana shan yogurt ɗin ta ce mata, "Sanda kike kwaɗayi mana." Dariya Zinat sai ta ce, "To na ji, ya kike, ya program? Mun gan ku a TV, alhamdulillah komai ya tafi successful yanda ake so. Ke dai bari kawai. Ni kaɗai na san irin farin cikin da nake ciki." Hira suke yi har Anty Amina ta fito, ta same su. Kallon fuskar Fanan ta yi ta ga alamar ta yi kuka. Kiranta ta yi wajenta, Fanan ta je ta zauna. Waigawa ta yi ga Zinat ta ce, "To Anty Kwaɗayi, ki ɗan bamu waje za mu yi magana." Tashi ta yi ta yi ɗakinta. Mai da kallonta ta yi kan Fanan sannan ta ce, "Mai Fanan, me ke damunki? Wani abu Azad ya miki?" Da sauri ta girgiza mata kai alamar a'a. Ta fahimci tana son ɓoye mata ne yasa ta ce, "Kar ki mun kallon sarka, ki ɗauke ni a matsayin antinki Firdausi. Duk wata damuwarki kar ki ɓoye min, da kuma tsakaninki da Azad, sai mu samo solutions, kin ji?" Sosai hankalinta ya kwanta don dama ta rasa wa za ta faɗa wa damuwarta. Ba ta labarin tun daga dawowarsu da shaƙe ta da Anisa ta yi har ya zuwa abin da Mr. Azad ya mata da kuma maganganun da ya faɗa mata. Jinjina kai ta yi don ta san za a rina, kuma ba komai ya sa ya ƙula Anisa ba sai don ta ji haushi. Amma yanzu dole ta ɗaura Fanan akan hanyar da za ta gyara wa Azad zama da kuma ita kanta Anisa da take son takurawa rayuwarsu. "Kina ji? Abin da kika yi yau kin mun daidai, domin in kika yi sake kika ƙyale Anisa tsab za ta rena ki. Sannan ina so ki nuna wa Azad ke ba yarinya ba ce kamar yadda ya faɗa. Shi da kansa zai dawo yana baki haƙuri da lallaɓa ki. Tunda har yanzu ce muke ke yi ƙwaila, mu kuma za mu iya ƙoƙarinmu don mu proving ɗinsa wrong." Zara ido ta yi tana kallon Anty Amina kamar a mafarki. Yanzu Mr. Azad ɗin ne zai wani lallaɓa mutum har ya bada haƙuri ta? Sosai Anty Amina ta dinga bata shawarwari ta yadda za ta jawo hankalin Mr. Azad. Duk da Fanan tana jin kunyar wasu abubuwa, amma haka ta nutsu tana sauraron Anty Amina. Don ta ɗau aniyar nuna wa Mr. Azad ita ba yarinya ba ce.
Farin ciki Anty Amina ta yi ganin Fanan ta ɗauki shawararta da kuma wayan da ta mata ya yi tasiri. Don ita ta yi hakan ne don ta samu su daidaita kansu. Don ta san yadda Mr. Azad baya son Fanan, haka ita ma Fanan ba ta son sa. Auren kawai Allah ya yi dai za a yi shi ne. Duk sun yi sallar isha'i suna zaune a kan dining za su yi dinner. Kowa ya hallara har da Mr. Azad ya fito. Serving ɗinsa aka yi suka fara cin abinci. Ƙwarewa Fanan ta yi tana ‘'yar tari kaɗan-kaɗan. Suna mata sannu, abu kamar wasa tari ya yi ƙarfi har tana buge kanta da tebur. Gaba ɗaya ruɗewa suka yi suna mata sannu. Anty Amina da Ummi suna bubbuga bayanta. Nan take kuma tarin ya tsaya. Suka bata ruwa ta sha. Idanunta ya ja don wahala. Riƙe wuyansa ya yi da ya ji kamar an shaƙe shi. Jin shaƙewar ya yi yawa ne ya sa ya miƙe. Riƙe wuyansa ya yana kakari kamar wanda zai mutu. Tashi suka yi a ruɗe suka nufe shi. Sosai aka shaƙe shi amma sun kasa kallon kowa. Sai riƙe wuyansa da yake yi. Babu yanda ba su yi ba don su cire hannunsa akan wuyansa amma sun kasa. Lokaci ɗaya jikinta ya yi wani irin kaɗuwa. Aka yi walƙiya da ƙarfi, farin haske ya rufe ko'ina. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Gaba ɗaya yau sun ga abin da ba su taɓa gani ba. Haske sai da ya kai minti 5 kafin ya ɗauke. Duk sun duƙufa akan Mr. Azad da ke kakarin mutuwa. Sai addu'a suke yi mishi ga farin hasken da ya tsorata su. Miƙewa Azad ya yi ya zauna yana sake wuyansa jin an sake shi. Ƙarar sarƙar ƙafa suka ji, duk taku ɗaya idan ta yi sai ya yi ƙara. Juyawa suka yi domin ganin ta ina sarƙar ke fitowa. Tozali idonsu ya yi da Sarauniya Nasminaya cikin shiga ta jarumar sarauniya wacce ta amsa sunanta jaruma. Farin wando ne mai faɗi kamar na Pakistan, ƙafar wandon kamar an sa mishi roba, sai rigarsa mai hannun vest, tsayinsa har kusa da ƙugunta. Farin kaya ne sol, an yi mishi kwalliya da zinare domin kayan da sarki da sarauniya suke sawa ne. A saman kayan kuma ga irin rigunan nan kamar na ƙarfe da ake sawa idan za a fita yaƙi. Bayanta na ɗauke da kwari da baka, sai ƙugunta da ke ɗauke da wuƙa ne dogo na sarauta a waje. Kunnenta, wuyanta duk suna sanye da sarƙa da ɗan kunne. Hatta dantsen hannunta na ɗauke da wasu irin sarƙuna. Ƙafarta tana sanye da sarƙoƙin ƙafa na zinare. Dawo da kallona na ya zuwa fuskarta da kanta. Gashinta na gani ya ƙara tsayi, amma ba wani sosai ba. An zuba su a gefen wuyanta na dama da na hagu. Sauran kuwa suna gadon bayanta. An yi musu kwalliya da sarƙar kai. Fuskarta kamar wacce aka yi wa kwalliya. Ɗan ƙaramin bakin nan ya sha dark maroon jan baki. Idonta na sheƙi sosai. Fuskarta a haɗe kamar hadari. Gaba ɗaya ta tashi daga Fanan ɗin da suka sani. Sai ta koma ainihin sarauniya. Babu abin da take yi da ya wuce walƙiya saboda gwalagwalan da ke jikinta ga kuma daddaɗan ƙamshin da ke fitowa. Wani irin masifar kyau ta ƙara. Su tsaye suka yi suna kallon ta. Tunani suka fara yi, ko dai yau ne ranar komawarta masarautarsu gaba ɗaya. Suka ji ta yi musu kwarjini, jikinsu ya yi sanyi. Tafiya ta fara yi kamar wacce take lanƙwasa. Ko kallon direction ɗin da suke bata yi ba, ta sa hannu ta shaƙe iska. Tunani suka fara yi, me to ta shaƙe? Don su basu ga komai ba. Cikin wata murya mai zaƙi da amo ta yi magana, "Ki bayyana kanki." Sai da falon ya amsa da muryarta. Aiko tana gama faɗin haka wata halitta ta bayyana cikin baƙaƙen kaya mara kyan gani. Sai da suka ja baya banda Azad. Ɗaga ta ta yi suka fara tafiya a sararin iskar cikin falon. Sai da suka kusa roof ɗin falon suka ɓace ɓat. Ɗaga ta ta yi suka fara tafiya a sararin iska a cikin falon. Sai da suka kusa roof ɗin falon suka ɓace ɓat. Sun shiga cikin damuwa. Yanzu shi kenan ba za su sake ganin Fanan ba ko? Zinat sai kuka take yi. Iyayenta za su ji zafin tafiyarta ba tare da sun yi bankwana ba. Mr. Azad ne ya ce, "Amma ai wa'adin tafiyar tata bai yi ba. Bai kamata a ce tun yanzu har ta tafi ba." Abba ne ya ce, "Kuma haka ne, wa'adin tafiyar ta bai yi ba. Ta ya za a yi ta tafi yanzu?" Ƙila abin da ya faru harin da aka kawo ne ya sa Ja'azana ta bayyana a jikinta da sauri. Jimami suke ta yi har 11 na dare ba su kwanta ba. Wani security ne ya shigo falon da gudu har yana ƙoƙarin faɗuwa. Zuba masa ido suka yi suna ƙoƙarin tambayar sa lafiya. Ya yi saurin faɗin, "Ranka ya daɗe, na je zan rufe ƙofar garden ne, na ga mutum a kwance a waje." Jin haka ya sa Mr. Azad fita da sauri. Ya fice ya nufi garden ɗin. Su ma suka rufa masa baya. Tun daga nesa da ya hango hijabin jikinta tana kwance flat ba ta motsi. Ya gane ta, sa hannunsa ya yi ya ɗago ta kamar 'yar bebin roba. Ya yi ciki da ita.
A hanya ya haɗu da su Ummi, duk sun fito sun bi bayansa. Ganinsa ɗauke da ita ne ya sa su ma suka koma ciki. Haurawa ya da ita part ɗinsu. Dakatawa suka yi falon suna alhamdulillah, sannan Abba ya ce wa kowa ya je ya kwanta sai gobe. Haka kowa jiki a mace suka tafi. Direct bedroom ɗinsa ya da ita, ya kwantar da ita akan bed. Hannu ya sa ya cire mata dogon hijab ɗin jikinta da kayanta. Ya rufe ta da blanket, ya shiga bedroom ɗinta. Ya buɗe wardrobe, ya ɗauko sleeping dress white color mai guntun wando. Ya dawo ya sa mata. Kallon ƙirjinta da ke cike da dukiyar Fulani ya yi, nan take ya rintse idanunsa, yana jin haushin kansa na ganin da ya yi mata. Ya gyara mata kwanciya, ya yi toilet. Bayan kamar minti 15 ya fito, ya yi wanka, ya saka sleeping dress ɗinsa, ya hau bed. Ɗan nesa da ita kaɗan ya je ya kwanta, yana rufe jikinsa da blanket. Ya musu addu'a, ya kashe wutar ɗakin, ya bar bedside lamp. Cikin dare ta farka da zazzaɓi, cikin tarau. Cikin bacci ya ji kamar shashshekar kuka. Tashi ya zai duba ta, ya gansu manne da juna. Yana rungume da ita a jikinsa. Ƙoƙarin raba jikinsu yake yi, ta sake riƙe shi tana, "Sanyi nake ji, kar ka tashi." Ta faɗa a shagwaɓe, kallon fuskar ta yayi da hasken da ke gefen bed ɗin. Idanunta a rufe ga hawayen da take yi. Gashin idonta sun yi zara-zara. Sai turo baki take yi. Duk abin da take faɗa a cikin bacci ne da zafin zazzaɓi. Kallon cute face ɗinta ya yi, ya samu cikin dabara ya tashi. Toilet ya je ya ɗibo ruwa a bowl mai ɗan faɗi, ya fito da ƙaramin towel a hannunsa. Zama ya akan bed ɗin, ya tallafo ta jikinsa. So yake yi ya ɗan goge mata jikinta da ruwan sanyi, saboda zafin da jikinta ya yi. Gashi dole sai ya cire mata riga. Amma yana tunanin kar ta tashi ta yi tunanin wani abu, ta zo ta rena shi. He has no choice, hakan yayi ya cire rigan, ya fara goge mata jikinta da towel. Jin hannunsa na gogon ƙirjinta ne ya sa ya haƙura. Ya maida mata rigar, ya kwantar da ita. Loka da yake ajiye magungunansa ya buɗe, ya ɗauko mata magani. Tashin ta yayi, kallon fuskarsa ta yi, ta ce, "Menene ka tashe ni? Ni kan bacci zan yi." Sa mata magani a hannunta ya ce ta sha. Ɓata fuska ta yi ganin ƙwayar magani. Fashewa da kuka ta yi, "Ni kan ba zan sha ba," ta faɗa tana maƙe kafaɗa. Ganin in ya biye mata da gaske ba za ta sha ɗin ba, ya sa ya watsa ƙwayoyin maganin cikin glass cup suka jiƙa. Ɗan kwantar da ita ya yi a jikinsa, ya sa hannu ya matse bakinta, ya ɗura mata. Kakarar amai take yi, ya haɗe bakin su waje ɗaya. Sai da ya tabbatar aman ya koma kafin ya kwantar da ita. Shi ma ya kwanta manne da ita a ƙirjinsa. Ƙarfe 5 daidai ta farka, jinta a jikinsa ya sa ta yi saurin tashi. Sosai abin ya ɗaure mata kai, me take yi a jikin Mr. Azad, a kuma ɗakinsa? Duk abin da ya faru a daren jiya ta manta. Kallon jikinta ta yi daga kayan da take sanye da su. Waro ido waje ta yi da ta tuna ai ita dogon riga ne da hijab a jikinta. Ta ya aka yi suka dawo kayan bacci kuma? Ga ta a ɗakin Mr. Azad. Zuciyarta ce ta ce, waye kike tunanin zai yi haka? Mr. Azad ne mana. Cikin sauri ta kalle shi, bacci yake abinsa hankali kwance. Saɗaf saɗaf ta tashi ta bar ɗakin, ta shiga nata ɗakin. Wanka take son yi don kwata-kwata ba ta jin jikinta da ƙarfi. A wurge a tsakiyar falonta na hango ta cikin mawuyacin hali. Sai numfashi take yi da ƙyar, kamar za ta mutu. Kayan jikinta duk ya yayyage, ga jikinta na fitar da jini kamar wata almajira. Abin da ya faru shine bayan ta yi wa Anisa alƙawarin gamawa da babin Fanan, a time ɗin da suke dinner ta je da niyyar kashe ta. Ta yi iya yinta, ana haka ta ji an buga ta da ƙasa. Kallon wacce ta mata hakan ta yi, ta ga ashe Kairiya ce. Ganin mission ɗinta na kashe Fanan bai yiwu ba, ya sa ta koma kan Azad. Ko kaɗan Kairat ba ta yi yunƙurin hana ta ba, domin ita umarnin kula da sarauniya kawai jakadiya ta bata. Ganin za a yi kisa ne ya sa wani ɓangaren Ja'azana ya motsa. Shi ya sa Fanan ta bayyana a ainihinta da sarauniyarta domin ta kare shi. Cike da jin daɗin ganin sarauniya ta bayyana, Kairiyati ta duka ƙasa cikin girmamawa. Lokacin da sarauniya ta riƙe Momi suka ɓace sararin samaniya, ta kai ta ta mata mugun duka. Ƙoƙarin ramawa Momi ta yi, amma ina, ko kaɗan ƙarfinta ba zai iya da sarauniya ba. Haka tana ji tana gani ta ji mata mugun rauni a jiki. Sannan ta sake ta, ta faɗo ƙasa.
Da ƙyar Momi ta iya lallaɓowa ta koma gida. Wasu irin sambatu ta yi, nan take Tanzarzar ya bayyana. Yana wannan ɗan iskar dariyar nasa mara daɗin ji kafin ya fara magana. Na daɗe da faɗa miki da ki nisanta kanki da ita. Gashi yanzu kin jawo kanki. Ina matsayin shugabanki amma kika kasa bin umarnina. Wannan shine hukuncinki, babu abin da zan yi miki. Ki je ki yi jinyar jikinki, taurin kan yanzu ya yi miki rana ai. Ya ƙarashe maganar yana dariya mai ƙarfin gaske kafin ya ɓace ɓat. Haka Tanzarzar ya ɓace ya bar ta ba tare da wani taimako ba. Fitowa Mansur ya yi daga bedroom ɗinsa riƙe da shisha pot. Idonsa ne ya sauka akan Momi da ke kwance tana fitar da numfashin wahala. A razane ya nufe ta yana, "Momi, me yasa miki haka? Waye miki wannan abu?" A hankali ta iya ce masa ya kai ta ɗakinta. Cicciɓar ta ya kai ta yana mata sannu. Tana zaune a gaban mirror ta yi light makeup, tana sanye da dakakkiyar lace mai tsada. Ɗinkin dogon riga fitted gown, wuyanta ya sha sarƙa da ɗan kunne na gold. Ta yi kyau sosai, ta kafa ɗauri. Allah Allah take yi ta gama shiryawa, ta je ta gaida su Abba. Dan rana har ya ɗan fito, ƙarfe 10:30 ta gama shiryawa, ta ɗau gyale ta sa da takalmi heel. Tana tafiya kamar wata mai tsoron taka ƙasa. Shigowa falo ta yi tana jan ƙofar bedroom ɗinta. Jin murya Anisa ta yi sai zuba surutu take yi. Mamaki ne ya kama ta, wai ita wannan bata da aikin yi ne? Sai maƙalewa mutane? Ƙarasowa falon ta yi ta ganta tana zaune a tare da Mr. Azad. Jikinsa a manne, ya kwantar da kansa a jikin kujerar da suke zaune. Idonsa a lumshe kamar wani mai bacci. Dan gaba ɗaya surutun Anisa ya ishe shi. Cike da neman magana ta je kusa da su ta tsaya a kansu tana riƙe ƙugu. Ke kam Anisa, wace irin mayya ce mara zuciya? Ban raba ki da mijina ba? Kin zo da sassafe za ki hana shi hutawa? To baki isa ba. Ki tattara ki bar min part ko kuma in yi maganin ki. Tana magana tana jijjiga jiki kamar da gaske in an barta da Anisa ɗin za ta iya dukanta. Slowly ya buɗe idonsa akan kyakkyawar fuskarta. Shi dai ya gaji da lamarin Fanan. Ciwon kai take sa shi. Dan ya lura ba jin magana take yi ba. In ya biya mata zai iya karya ta a banza a wofi. Sake shigewa jikin Azad Anisa ta yi tana faɗin, "To ba dole in zo ba? Ke da kwata-kwata ba kya bashi kulawa, baki ma san yadda zaki yi da miji ba. So he need me by his side. Kin gani zan mishi abin da ba za ki iya ba. Tunda har yanzu baki gama girma ba." Dan zare ido Fanan ta yi, ta ma rasa me za ta faɗa mata wanda ranta zai mugun ɓaci. Samun kanta ta yi da faɗin, "Anisa shi ya faɗa miki haka? To bari ki ji. Jiya kwana muka yi ba mu bacci ba. Gabaki ɗaya yanzu haka a gajiye nake. Kawai ƙarfin hali nake yi zan fita. Gaba ɗaya ya sa jikina sai ciwo yake yi. Abinki da yarinya. Na san da ke ce gogaggiyar 'yar duniya. Na san ko da wasa ba za ki cikin gaji ba. To ni na tafi, sai an jima ku. Honey sugar, bye." Tana faɗa haka kuwa ta yi waje ba tare da jiran amsar da Anisa za ta mayar mata ba. Mr. Azad kam, he is totally out of words. Lamarin Fanan ya goge mishi hadda. Yarinya ƙarama ta iya zaro manyan maganganu. Ƙwafa yayi yana faɗin, "Za ki dawo ki same ni." Ya shiga bedroom ɗinsa ya bar Anisa a falo. Ta cika ta yi bam kamar za ta fashe. A hankali take taka staircase ɗin, gaba ɗayansu sun hallara a falo. Daga gani abu ne mai mahimmanci suke tattaunawa. Tsugunnawa ta yi ta gaida Abba da Ummi, Anti Zainab da su Anti Amina. Gaba ɗayansu sai da ta bi su tana gaishe su. Suka amsa da murmushi akan fuskokinsu. Arif ne ya ce, "Ina kwana, anti?" Hararar wasa ta wurga mishi tana, "Allah ya Arif, bana so ka bari." Zainab ma ta ce, "Anti Fanan, ina kwana?" Banza ta da ita, dariya suka yi duka. Anti Shaida ta ce, "Yauwa, kin ga ma maganar ki ake yi. Sai ga ki." Murmushi ta ce, "To anti, gani." Fawaz ne ya ce, "Dama maganar bikin ku ake yi. Kin ga kwata-kwata ba a yi komai ba. So nan da one week ko 2 weeks za a events ɗin bikin dinner ne, sai walima." Shiru tai tana tunanin ita da za su rabu da Mr. Azad, me kuma na wani shagalin biki? Tana jin su sai tsara yadda bikin zai kasance suke yi. Abba ne ya ce, "Fatima, gobe dukkaninmu za mu yi tafiya. Za mu tafi Dubai yi wa kakansu Zinat ya jiki. Kwana 2 baya da lafiya. Ba za mu daɗe ba. Mun so tafiya da ke, amma kin ga ke ba kya da biza. In mun dawo za ku tafi tare da mijinki. Daga yanzu zuwa lokacin komai ɗinki zai zama ready." Cike da kunya ta ce, "To Abba, Allah ya kai mu." Suna haka sai gashi ya sako cikin shirinsa na zuwa ofis. Ya sha kyau, siffarsa ta Larabawa ya ƙara fitowa. Sauka ya zai fita. Abba ya ce, "Azad, zo nan." Dawowa ya zauna kusa da Abba.
Yauwa, na manta ban faɗa maka ba, next week in mun dawo insha Allah za a yi event ɗin aurenka. Kaf ɗinsu zuba masa ido suka yi dan son jin me zai ce. Yau tun da ya tashi baya jin wata dogon magana. Ciki ciki ya ce, "Auren waye ɗin ake magana?" Ganin ya manna musu hauka ne ya sa Ummi cewa, "Son, auren kai da Fanan mana, kuma ba wai shawarar ka muke nema ba. A'a, mun riga da mun zartar, sai ka fara shiri, za ka iya tafiya." Miƙewa ya yi, bai sake ce musu komai ba, don shi ba wai ya iya musu ba ne, kuma ya san in suka yi magana ba za su canza ta ba. Ƙarfe 8 na dare tana zaune a falo tana kallon series ɗin India a tashar Zee World mai suna The Promise. Jikinta na sanye da guntun wando jeans, bomb short da wata 'yar fincikar riga iya cibiya. Bata sa bra ba, rabin dukiyar fulaninta a waje. Wandon ya ɗame ta tam, ta yi donut da gashinta. Sosai ta yi kyau kamar wata baƙar balarabiya. Duk da ƙananan kaya ne, amma haka ta ji sun dame ta. Haka ta daure ta ci gaba da kallo. Ba shi ya shigo gida ba har sai ƙarfe 9. Part ɗinsa ya nufa, hannunsa ya kai kan handle ɗin zai murɗa. Ya ji kamar ƙarar TV. Shiga ya hange ta tana zaune tana kallo. Sai shan fruit take yi. Bata ma san da shigowarsa ba. Zama ya yi akan kujera da ke facing ɗinta. Sai a nan ne ta gan shi. "Barka da dawowa, Mr. Azad." Bai ce mata ƙala ba, ya cire shoes ɗin ƙafarsa. Ya fincike necktie ɗin. Tunda ta gaida shi bai amsa ba, bata ƙara kallon inda yake ba. "Ke, tashi ki kawo min tea." Tashi ta yi ta shiga kicin ta haɗa mishi tea. Ta dawo falo bata same shi ba, yasa ta wuce bedroom ɗinsa. Nan ma baya ciki, ajiyewa ta yi akan center table tana ƙoƙarin juyawa, ta ga ya fito daga toilet. Yana ɗaure da towel a ƙugunsa. Rintsa ido ta yi gamgam. Dan tunda take bata taɓa kallon namiji a haka ba. Ƙarasowa wajen ta yayi ya sa dukkan hannayensa ya tallafo fuskarta. Murya a narke ce, "Me yasa kike rufe idonki bayan kina gaban mijinki? Oh, na manta. Ashe yanzu lokacin da zaki bani kyakkyawar kulawa ne. Oya, start." Gabanta ne ta je yana duka da ƙarfi. Tuna abin da ta musu da safe shine yanzu yake ɗauka mata maganar. Da sauri ta juya da niyyar tafiya, finciko ta yayi ta faɗo kan faffaɗan ƙirjinsa da yake ɗauke da kwantaccen gashi a jikinsa. Gashi a jiƙe da ruwan da ya wanka da shi. Kansa sai ɗiga yake yi. Manna ta yi da jikinsa, hannunsa ɗaya na riƙe da waist ɗinta. Wani kalan kunyarsa ne ya rufe ta, ta rasa ya za ta yi ta bar ɗakin. Ganin har yanzu ta ƙi buɗe idonta ne ya sa shi sake matse ta a jikinsa. Ba shiri ta buɗe ido, kallon fuskarsa ta yi. Ta ga kalan kallon da yake mata, nan take ta sunkuyar da kai ƙasa, don ba za ta iya kallon ƙwayar idonsa ba. Sa hannu ya yi ya ɗauke ta kamar 'yar bebi. Bai sauke ta a ko'ina ba sai kan bed ɗinsa. Ƙoƙarin tashi take yi ya sa hannu ya maida ita. Ya mata rumfa, kwanciya a jikinta ya sake mata nauyinsa gaba ɗaya. Nan take ta fara nishin wahala, don ji ta yi kamar wanda aka ɗora wa buhun cement. Ture shi take yi amma ko motsawa bai yi ba. Za ta yi magana ya ɗaura yatsansa a lips ɗinta. "Shh! Don't say a word. Kika ce jiya ba mu yi bacci ba saboda ki bani haƙƙina. To bari in baki yanzu. Tunda haka kike so. Ai ban san kina so ba. Da tun ranar da aka kawo ki gidan nan na baki." Fanan ido ya rine, in banda da na sani babu abin da take yi. Nan take hawaye ya fara wanke mata fuska. Dan ta lura Mr. Azad babu wasa a lamarinsa. Slowly ya fara zame mata rigar jikinta, har ya kawo shi zuwa cikinta. Sa hannunta duka biyu ta yi ta rufe ƙirjinta tana kuka. "Please, Mr. Azad, don't do this to me." Daidai kunnen ta ya furta, "I will, abin da kike so kenan. Tunda har kika iya shela na gajiyar da ke. Bari a yi na gaskiya, kar ki damu. It won't be hot." Da duk ƙarfinta take dukan ƙirjinsa tana kuka tana roƙonsa da ya ƙyale ta, ba za ta ƙara ba. Haɗe bakinsa ya waje ɗaya ya fara bata hot kiss har da na mugunta. Na cizon lips ɗinta da ƙarfi. Sosai take kuka tana ture shi amma ko motsawa bai yi ba. Sai da ya tabbatar da ta mugun galabaita kafin ya dakata. Ya ɗago ya kalle ta yana wannan killer smile ɗin nasa da yake ƙara mishi kyau. Shafa lips ɗinta yake yi da ya jajir ya ɗan kumbura dan ba ƙaramin wahala ta sha ba, ya ce, "Tom, yanzu saura in baki haƙƙinki ko?" Hawaye ne ya gangaro daga idanunta ta ce, "Kai wa Allah ɗaya mahaliccinka Mr. Azad, ka yi haƙuri, ka bar ni." Watsa mata rara ya ce, "Stupid girl, ba kin ce ke mara kunya ba? Na so in ga ƙarshen inda rashin kunyar taki zai tsaya, yarinya. Tun baki tafasa ba, kina ƙoƙarin ƙonewa har kin san ki cewa wata mijinki ya gajiyar da ke saboda ta ji haushi ko?" Girgiza kai ta yi alamar a'a. Matsa lips ɗinta ya yi sai da ta yi ƙara. "Ni kurma ne da za ki girgiza min kai? Ko kuma ke kurma ce? Come on, open your mouth and talk." Cikin muryar kuka ta ce, "A'a, I warn you several times, amma na ga kamar kwata-kwata taurin kanki ya hana ki saurara ta.
To mu zuba ni da ke a gidan nan. Ke da jin daɗi kuma sai ran da na rubuta miki sakinki. As from today, you are my maid. Duk wani aikace-aikacen part ɗin nan, ke za ki dinga yi. In kuma ba haka ba. Ya ƙyasta yatsunsa a fuskarta, ya tashi daga jikinta. Kifa kanta ta yi akan filo tana kuka. Daga baya ta tashi ta shige bedroom ɗinta. A haka ta ci gaba da kuka. Daga baya bacci ya sace ta. Ƙarfe 5 na asuba tana kwance tana bacci. Yana tsaye a kanta, hannunsa riƙe da ƙaramin bucket cike da ruwa. Ɗagawa ya iya kwarara mata daga sama har ƙasa. A firgice ta tashi tana salati. Four eyes suka yi, "Ki tashi, ai bata ga ta bacci ba. Ki sallah ki same ni a bedroom ɗina." To kawai ta ce masa. Ta tashi ta cire bedsheet ɗin da suka jiƙe da ruwa. Ta kai toilet ta sa su a drying machine. Ita ma ta yi wanka, ta yi alwala, ta canza kaya.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.